Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan kira na na musamman zuwa ga matasanmu na jamhuriyar Nijar, na cikin gida da na waje, musamman ma waɗanda suke takawa social media, yanar gizo irin na TikTok. To ku saurara da kunne na basira. Lokaci ya kai wanda za ku fito ku waye ma al'umma kai game da irin makirci da tuggu da turawan mulkin mallaka suke ƙullawa ƙasar Nijar da waɗannan shugabanni namu masu albarka. Ku tahi tsaye tsayin daka domin ku sanya idanunku ga dukkan wanda kun ga ya shigo a ƙasar Nijar ta kowace hayya, da dukkan wanda kuka ga ba ku yarda da shi ba, da dukkan wanda kun ga ya yi tsaye yana ɓarnar ƙasar Nijar, yana ɓarnar shugabannin Nijar. Ku tahi tsaye tsayin daka domin a ɗauki matakai ga irin waɗannan mutane. Suna ƙoƙarin su mayar da hannun agogo baya. Suna tsaye-tsayin daka domin neman dama wadda za su kutsowa domin su cutar da wannan ƙasa tamu ta Nijar da shugabanninmu da abin da shugabanninmu suka gina na alkhairi domin al'ummar ƙasar Nijar. Ku tahi tsaye-tsayin daka. Kar ku kasance masu mayar da tunaninku zuwa ga wasu abubuwa waɗanda ba su da amfani a rayuwarmu. Idan na ce wannan, shi na in ka lura lokacin da dukkan 'yan siyasa suka fahimci cewa an mance da labarinsu, za su biya gidan wata rediyo, wata kafa ta rediyo, ta hito ta yi musu tambayoyi, su yi magunguna. A saki waɗannan magunguna cikin yanar gizo, ku ko sai ku kama a dawo baya a yi ta haushi. Ana jaddada abin kamar yanzu na abu ya faru. Sai su dawo su yi amfani da ku, musamman ma waɗanda suke da manyan followers masu dubu ɗari kaza, miliyan guda, sai ku kafa magungunan su kuna yaɗa musu domin isar da manufarsu da saƙonsu. Wannan ya kamata ku fahimce shi. Wa'annan mutane Allah ya durƙusar da su, Allah ya ƙasƙantar da su, Allah ya walaƙantar da su, Allah ya tozartar da su, sun haɗu kwance reran, kuma da izinin Allah, insha Allahu, babu randa za su taɓa tashi tsaye da cinanuwansu. Da haka, kar ku yarda duk lokacin da wani mutum ya sako wata magana ta yi, shi bai da ma mutanen da za su kalle shi. Ku riƙa ɗauko waɗannan magunguna kuna ɗora cikin fejin ku kuna yaɗa masa. Wannan ba ƙaramin kuskure na ba a ilmance. Akwai mutumin da in an ƙare da shi ba a labarin shi, ko ya yi magana ba a tamsa mai. Saboda tamsa mishi kamar ƙara talla ta yana ga duniya, kai na ke tallar shi. Saboda shi ko ya yi magana ba mai tsaya shi saurare shi. Amma kai in ka kawo maganar tashi za a iya tsaya a saurara. Saboda mi? Saboda kai da ake saurare. Shi yasa kuka ga da yawa daga cikin irin waɗannan abubuwa yanzu an rige mun ƙare da su, ba mu dawowa a kansu, irin su maras dalili, irin su waɗannan karnan farauta 'yan siyasa, kamar wannan wanda ya shiga cikin DW aka yi mai tambayoyi, duk an wuce su, ba a komowa a kansu, ba a dawowa a kansu. In ya saki magana ta, wallahi za ta tsaya wurin nan da ya sake ta, babu mai shidda, babu mai sha abin da ya ci. Amma lokacin da ku 'yan gwagwarmayan mu kuka rinka ɗauko waɗannan magunguna kuna ɗora a cikin fejin ku kamar kuna masu tallana, kuna yaɗa musu. Ina fatar a fahimci wannan wa. Alharbu khudu'a, shi yaƙin nan yaudara ce. A cikin yaƙi dole akwai yaudara. Akwai hanyoyi na kare mulki, akwai hanyoyi na durƙusar da wato maƙiyi, akwai hanyoyi na taushe Bakin maƙiyi da makamantansu, wanda abubuwa na wanda ake sawa kaifin basira da tunani domin a yi amfani da wannan hayya. Amma ba da mutum ya yi wani abu ba sai ku ɗauko kuna za ku yaɗa mashi, saboda shi in shi na wallahi za shi shekara guda cikin yanar gizo babu wanda ya shi abin da ya ci. Amma ku masu manyan followers da kun ɗauko wannan bayani kun ɗora, to kamar kun tallata mishi wannan labari na nashi. Ina fatan kuna fahimta ta da kyau. Da aka kira da babban murya zuwa ga 'yan gwagwarmaya, wallahi kuna ƙoƙari kuma kuna nuna kishin ƙasar Nijar, kuna nuna ku 'yan ƙasa na na halak, kuna nuna ku 'yan ƙasa na masu son ƙasar Nijar, waɗanda ke cikin gida da waɗanda ke waje, musamman ma waɗanda ke waje, ba sai na ce wane da wane ba. Wallahi duk abubuwan da kuke yi hukuma tana gani kuma tana godiya game da irin namijin ƙoƙarin da kuke ba da goyon baya ga wannan mulki mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Hukuma tana gani. Kakkai tunanin wa akwai abubuwan da ake yi wanda ba a gani. A duk abin da ake yi ana gani. Ko laihi ka yi in ka ga an ƙyale ka, to wallahi an ƙyale kana kawai, ba wai dan ba a gani ba. Ina fatar mutane su fahimci wannan. Ko abu ka yi an ka ƙyale ka, an ƙyale kana kawai, ba wai dan ba a ga abin nan na ba aka ƙyale ka. Ana gani? Wallahi ana gani. Da haka hukuma tana ganin irin ƙoƙarin da kuke yi na wajen kare ƙasar Nijar, na wajen kare martabar shugabannin Nijar, na wajen nuna ku 'yan ƙasa ne na gari ga ƙasar mu ta Nijar. Kiran da muke yi da babban murya, birni da ƙauye, shine gaba ɗaya kowa ya sa a cikin zuciyarsa, kowa ya sa a cikin tunaninsa. Nijar kin ne ita ce ƙasarmu, ita ce ƙasarmu ta gado. A nan aka aihi kakannin kakannin nan mu, aka aihi uwayenmu, har aka aihe mu, mu ma muka aihwa. Da haka ba mu da wata ƙasa wadda ta wuce ƙasar Nijar. Yau ƙasar nan in ta lalace, mu ne muka lalace. Yau ƙasar nan in aka taru aka wargaza ta, mu ne aka wargaza. Saboda haka ku sanya ido ga dukkan wanda kun ga yana ma wannan ƙasa maƙarƙashiya, ga dukkan wanda kuka ga ya kutso da abubuwa. Shi yasa kuka ga jami'an tsaro tsaye na suke kuma suna ƙoƙari. Ku zan kallon Télé Sahel mana. Ta kowane ɓangare an ka kutso da lala abu, kana ganin jami'an tsaro sai sun kame kuma sai an gudu cikin tele. Kowane yanki na Nijar an ka kutso da wani mummuna abu, jami'an tsaronmu na Nijar kowane kala wallahi suna ba da ƙoƙari, sai dai mu yi musu fata Allah ya kiyaye mu su. Kuna gani ai ana kamawa cikin tele kuma ana gwado abubuwan da aka kama, abin da shahe makamai, abin da shahe miyagun kaya, abin da shahe abubuwan da ake haɗa bama-bamai, duk ga suna ana kamawa. Saboda haka jami'an tsaro suna matukan nasu ƙoƙari. Ku ƙoƙarin ku na 'yan Nijar shine ku ci gaba da yin addu'o'i da roƙon Allah maɗaukakin sarki Allah ya wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Da yin addu'a Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar, da sanya ido ga dukkan wanda kuka ga yana ƙalubalanta ƙasar Nijar, ga sanya ido ga dukkan wanda ya kutso ƙasar Nijar ba ku raida da shi ba. Ba kai za ka ɗaukan mataki ba, ka yi ƙoƙari ka kai ƙara zuwa ga hukumar da ke kusa gare ka, domin a ɗauki mataki a bincike sa, a san ta wace hanya ya shigo Nijar, mi ya kawo shi Nijar, mi ya taho yi Nijar, da wane dalili ya shigo Nijar. Wannan haƙƙi ne akan kowane ɗan Nijar ya ɗora ma kansa a cikin tunaninsa. Haƙƙi ne akan kowane ɗan Nijar ya ma ƙasar Nijar addu'a, domin kana zaune a ƙasar Nijar, ma'aifanka nan suke, ɗiyanka nan suke, jikokinka nan suke. Wani abu ya samu ƙasar Nijar kamar wani abu ya samu gidanka na. Ku taru gaba ɗaya ku zub da abin da ke tsakaninku na ƙabilanci da bambance-bambancen ra'ayi da ƙiyayya da ke da kwai a tsakanin junanku. Babu radda za a taɓa cin nasara akan al'umma muddin al'ummar tana haɗe wuri ɗaya. Ku so junanku, ku haɗa kawunanku wuri ɗaya. Wannan shine matakin da zai sa a ci nasara da izinin Allah. Saboda haka ko da wani lokaci mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yake kira ga al'ummar ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, maza da mata, tsohi da yara, cewa a tahi tsaye a ci gaba da addu'a. Ƙasar nan tana buƙatar addu'a. Ƙasar nan Allah ya hauda ta bisa ga turba ta tsira. Kuma abin da ya kai ƙasar nan wannan mataki shine addu'o'in da kuke gabatarsuwa dare da rana, ba da ana baku ko sisin kobo ba.
Saboda kasancewa ku 'yan ƙasa na gari. To waɗannan addu'o'i da kuke yi, ku doge, ku dage, ku ci gaba da yin su dare da rana. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka yi muna faɗa ga dukkan wanda ke faɗa da ƙasar Nijar, Allah ka yi muna faɗa da dukkan wanda ke faɗa da ƙasar Nijar, Allah ka yi muna faɗa da dukkan wanda ke ƙiyayya da ƙasar Nijar, Allah ka yi muna maganin dukkan mai ƙulla ma ƙasar Nijar makirci. Maƙiyan ƙasar Nijar na bayyane da na ɓoye, Allah ka durƙusar da su. Maƙiyan ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, Allah ka durƙusar da su. Maƙiyan ƙasar Nijar na bayyane da na ɓoye, Allah ka tozartar da su, Allah ka ƙasƙantar da su, Allah ka wulaƙantar da su, Allah ka ɗaiɗaitar da su. Yanda suke ƙoƙarin su suna su buƙatar su ga mummuna abu a ƙasar Nijar, Allah ka sanya mummuna abu a cikin rayukansu, Allah ka sanya mummuna abu a cikin gidaddajinsu. Yanda suke da gurin su ga taɓarɓarar ƙasar Nijar, Allah ka taɓarɓarar da rayuwarsu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Président de la République du Niger, Allah ka tsare mu shi, Allah ka taimake sa, Allah ka karfafe sa, da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan jagoranci mai albarka wanda ya ɗebe mana kice daga cikin wuta. Allah ka tsare mana su da tsarewarka, Allah ka kiyaye mana su da kiyayewarka, Allah ka karfafe su, Allah ka shiga a cikin al'amuran su. Duk abin da yake alkhairi ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar, Allah ka cusa shi a cikin tunaninsu. Duk abin da ba alkhairi ba ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar, ko an ba su shawarar sa, Allah ka goge shi daga tunaninsu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.